Assalamu alaikum warahmatullah. Yau ma muna tafe da sabon bidiyon mu akan wani program. Shi ma kusan Uwork ne, but amma sai dai bambancin wannan shi da naira ne za su biya ka, sannan kuma ₦100 ne kullum. Amma program ɗin ya kasu kashi huɗu, ko ince ya kasu kashi shida. Akwai VIP 1. Shi VIP 1 shine wanda yake free kenan. So akwai task ga duk wanda ya san Uwork, dama task ne za ka yi guda biyu. So amma shi wannan ya sha banban da wancan. Shi wannan task ɗin shi za ka shiga guda ɗaya ne na free kenan. Shi ne wanda kullum idan ka taɓa shi za su baka ₦100. Akwai VIP 2, amma wannan shi suna da task guda huɗu. Sannan shi za ka yi registration ne ko kamar upgrade kenan. Amma shi yana ɗan tsada gaskiya saboda shi 16,000 ne. Amma a wata za ka yi aikin ₦24,000. Shi kullum aikin 800 ne. So a gurguje bara ku shiga ku ga yanda registration ɗin yake da kuma yanda ma za ka yi ko kuma inda za ka shiga a baka kuɗinka. Misali da farko, kamar idan na sa wannan link ɗin haka. So wannan kun ga akwai account already a ciki kenan. So dole sai mun yi log out ɗin wannan. Yauwa. Da farko idan ya mun taɓa link ɗin zai kawo mana. So za mu sa number waya ko kuma username na registration ɗin shi. Sai password. Sannan sai tunda ba link ɗin na taɓa ba, dole za su tambaye ni in sa invitation code. So sai na koma tunda kamar na yi tsallake ne, shine wannan 100 599. So gashi na dawo. Shine wannan, sannan sai mu sa wannan code ɗin. Sannan mutum ya danna registration. So yanzu registration ɗin mu yayi. Bayan yayi zai buɗe mun dashboard ɗina haka. Idan ya buɗe mun dashboard ɗina, akwai information da ya kamata in rufe ko kuma in sa sakamakon yadda zan cire kuɗina. Sai in shiga wancan mine ɗin. Bayan na shiga mine, dashboard ɗin haka zai buɗe mani. So wannan ina VIP 1 kenan saboda ina kamar na free. So ga bank card information ɗina zan shiga saboda in cike information ɗina. Gashi nan sun ce add bank. So a nan mutum zai sa information ɗin shi ya ciccike. Gashi nan. So bayan mutum yayi zai saving ɗin shi. So idan mutum yayi saving zai koma baya can dashboard kenan. Idan ka zo zai kawo ka kamar nan misali mun koma baya kenan. So sannan mutum zai shiga VIP. Shi VIP kamar zai nuna ma irin program ɗin da zai kasance ne. Akwai VIP 1, shine suka ce commission permission ₦100 kenan. So VIP 2, su kamar na faɗa mana guda huɗu ne mutum zai yi. Duk guda ɗaya ₦200. Kun ga a wata a kwana ɗaya yana 800 kenan. Shine wanda mutum zai registration 16,000, a wata ya samu 24,000. So za mu koma my task gashi. Idan na shiga my task nan ne kamar aikin inda yake kenan. Wannan under VIP 1 ne. In muka je VIP 2 zai nuna mana gashi nan. Ga 3, ga 4, ga 5, ga 6. So our 6 kun ga kamar yadda suke kenan. So idan na taƙaice na danna wannan place order ba zai yi ba. Dalili wannan kamar sun nuna mana yadda sample ɗin aikin yake tafiya ne. So idan na koma, na koma home ɗina. Idan na koma home ɗina still dai haka zai nuna min. So a cikin mission hall ɗin nan zan zaɓi guda ɗaya a cikin wannan guda huɗun. Instagram shine kamar wanda kowanne yake yi. Shine kamar free kenan. So bayan mutum yayi, ya zai zaɓa a cikin waɗannan guda huɗun. Shi ne muce misali mu ɗauki na Facebook. Idan muka ɗauki na Facebook gashi, sai mutum ya danna try. Gashi operate successfully. So idan na koma dashboard ɗina zai samun daily remaining. So kamar ban yi verifying ɗin shi ba ne. Dole sai na yi verifying ɗin shi sannan zai samu a wajen Quest accepted ɗin nan. Sannan available balance ɗina zai samu ₦100. So still zan koma task, zan danna commission. So idan na ɗan jira shi zai buɗe da kanshi. Gashi ya ce mission complete. So kamar na yi na yau kenan, ba zai ƙara yi ba. Na danna ma ba zai yi ba. So kun ga na riga na yi nawa kenan na yau. Na koma dashboard ɗina, gashi na ya samu quest accepted, ga available balance ɗina ₦100. So kun ga wannan shine a taƙaice yanda ake yi, yanda mutum zai samu kuɗi. Sannan idan misali kamar mutum yana so ya upgrade ɗin ne bai ma fahimta ba. So a gurguje, kamar idan muka shiga profile, gashi nan abin da still dai bayanin da na yi. Ga VIP 1, number of task kullum guda ɗaya ne. Dama commission ɗin na gama kullum ₦100 ne. A wata mutum zai samu 3,000 kenan. A shekara mutum zai samu 36,500. So idan mutum ya upgrade ne dubu 16, kamar yadda na faɗa mana task ɗin guda huɗu ne. So mutum ga su nan ma sun sa number of task guda huɗu, single commission duk guda ɗaya za su bani 200. A rana ɗaya zan samu 800 tunda su huɗu ne. A wata zan samu 24,000. Shine wannan mai 16,000 nan. So ga VIP 3, shi kuma idan na shige shi, shi ma zan sa, shi kuma zan yi biya da 32,000, amma shi ina task guda biyar, gashi nan. Kullum zan yi aikin 16. So jimilla kamar da na ce na biya 32, jimilla zan samu 48,000 kenan. A shekara zan samu 584,000 idan ina yin aikin. Haka VIP 4 gashi nan, shi kuma guda takwas ne. Kullum zan yi aikin 4,000. A wata zan iya samun 120,000, amma zan biya nawa? 80,000. Kun ga na yi earning 40,000 kenan. Akwai VIP 5, gashi nan, kullum ina task guda 15 wanda duk guda ɗaya ya kama ₦800. Idan na lissafa zai bani guda ₦12,000 kenan kullum. So a wata idan na biya 360,000, so yauwa, sorry, a wata zan iya samun 360,000, amma zan biya nawa? ₦146,000, zan samu 360. VIP 5 kenan. So sai babban na ƙarshe kenan shine VIP 6. Shine wanda ina da task guda 20. Duk guda ɗaya ina da ₦1,200. A kwana ɗaya zan samu ₦24,000. Shine na ƙarshe kenan. Amma zan yi registration da naira ɗari, zan biya 700,000. A'a. Yauwa, shi VIP 6 wanda a wata zan samu ₦720,000, to zan biya ₦480,000. Shine a wata zan samu 720. Na samu duk da riba na kenan. A shekara ɗaya zan iya samun naira 8,760,000. So wannan shine a taƙaice yanda mutum yake samun abun nan. Sannan sai referral bonus. Misali idan na inviting ɗin mutum kamar yana da VIP 2, so zan iya samun 15% na abin da ya registration. Duk wanda ya upgrading shine wanda zan iya samu kamar set ɗin farko zan iya samun ₦24,000. Na biyu zan iya samun naira dubu ɗari, ai sorry, ₦800. Sai na uku zan iya samun ₦480. Wannan daga lokacin da yayi wannan kamar upgrade kenan. So kun gan su gashi nan a taƙaice kusan haka yake har ƙarshe. So wannan shine a taƙaice yanda mutum zai yi aiki a wannan kamfanin na Like Earn, yanda mutum zai samu kuɗi. So muna fatan duk wanda ya kalla bidiyon nan in sha Allahu zai fahimta matuƙar yana buƙatar registration ɗin. To in sha Allahu wannan voice ɗin zai ba mu, ko in ce zai bashi daman yin wani guiding yanda mutum zai registration ɗin ba tare da ya sha wani wahala ba. Sannan muna buƙatan duk wanda yake bibiyan mu da kuma wanda shine sabo yau. To muna so ga wannan channel ɗin da ya ganta sabuwa ne, ba wai daɗewa tayi ba. So amma duk irin waɗannan abubuwan su muke ƙoƙari muke ɗorawa wanda zai kasance free ne inda za ka yi ma za ka yi ka amfana. To muma muna buƙatar mu amfana. Me amfana? Abu ɗaya za ka yi mana wanda ba datan ka za a ci ba, kuɗi za ka biya ba. Shine za ka danna mana subscribe. Idan ka danna subscribe a channel ɗin sannan in ka duba daga gefe kaɗan ta daman shi, ko in ce ta gefe ɗaya, Akwai wani alama kamar ƙararrawa, in ka taɓa shi zai baka option, sai ka danna all. Shi amfanin shi, duk idan aka yi uploading hoto ko bidiyo a cikin wannan channel ɗin, ba sai ka sha wani wahalar abun nan ba. Za su tura ma a saƙo ta email ɗinka. Idan haka mutum ne mai bibiyan email ɗinka. So wannan shine taƙaitaccen bayani kenan akan wannan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.